فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Birnin Shehu, ina wa dukkan waɗanda suka samu dama halartar wannan wuri mai albarka, da kan malamai, iyayenmu da ƙannenmu da manya-manyan dattijai yayunmu, gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske, musamman idan na zo Maiduguri na ga fuskoki masu albarka waɗanda haskensu ke nuna alamar hasken zukatan ma'abotansu da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ba don irin su Malam Abubakar Mala suna zuwa waje suna gaya mana ba, da sai mu ɗauka dukkan Kanuri babu ahlus sunna. Amma tun daga ran da Allah ya sa shi ya karɓi sunna a hannun Fulani, sai Allah ya sa sunna tana ta yaɗuwa. Allah shiga ta malam. Gaskiya mutanen jihar Borno, Allah ya muku albarka. Allah ya sani muna ƙaunar ku saboda Allah. Ku iyaye ne a wurinmu. Ku kuka haifi jihar mu ta Bauchi da kuma kusan dukkan jihohin North Eastern Nigeria. Ku ne farkon jiha a wannan yanki har zuwa shekara ta 1976, lokacin da aka haifi jihar Bauchi da jihar Gongola daga ƙarƙashinku. Daga baya jihar Bauchi ta haifi jihar Gombe, jihar Gongola ta haifi Adamawa da Taraba, ko kuma kuka haifi jihar Yobe. Muna haɗe tare da ku, addini ya haɗa mu, al'adu masu kyau sun haɗa mu, kuma aƙida ma ta haɗa mu, walillahi alhamd. Dukkan jarabawoyi da suka riƙa faruwa a jihar Borno suna damun mu kamar yadda suke damun ku. Dukkan matsaloli na tashin tashina da rashin zaman lafiya da suke faruwa a yanzu a kewaye na jihar Borno, duk da cewa kaso mafi yawa Allah ya ni'imta mu da samun aminci da zaman lafiya, musamman a cikin birnin Maiduguri da kuma mafi yawa daga cikin yankunan jihar Borno. Wannan Allah abun godiya ne akan wannan. Wannan wa'azi da yanzu muka haɗu muke yin sa, shekaru kaɗan da suka wuce ba mu isa mu haɗu a irin haka ba. Yana da kyau mu riƙa tunawa da ni'imomin Allah a kanmu, mu riƙa ƙara gode masa. Waɗannan fitintunu, duk da cewa abokan adawar mu a aƙida da abokanan adawar mu a addini suna ɗora laifinsa a kan sunna cewa mu muka haifi wannan fitina, amma zancen gaskiya ba wanda ya fi kowa cutuwa da wannan fitina irin mu, saboda mu ba ma da wani jari da ya wuce wannan addini da wannan aƙida. Ba ma da kuma wata haja da muke baje ta mu ci koli sama da hajar ayoyin Allah da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da aka hana mu baje wannan haja mu ci kasuwa da ita, Mu gama mu dawo gidajenmu. Da yawa daga cikinmu da malamanmu da iyayenmu sun fifita wannan haja sama da hajarsu ta kasuwanci da noma da sana'o'i, sun sadaukar da lokutansu wajen karantar da addini. Akwai malamai a nan birnin Maiduguri da waɗansu yankuna na jihar Borno da kullum ranar Allah sai sun karantar da sunna. To lokacin da fitina ta zo aka ce an dakatar da wannan, ba na tsammani akwai wanda ya cutu sama da mu. Saboda mu a cuce mu a ɓangaren addini ya fi mana cutarwa sama da a cuce mu a ɓangaren siyasa da tattalin arziki da zamantakewa. To amma Allah ya kawo mana ni'imarsa, an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali bisa ƙoƙari na hukumomi da yawa, daga gwamnatin tarayya zuwa jiha, da ƙoƙari na shugabanni na al'umma da malamai, da kuma yadda al'umma suka rungumi nasihohi da ake musu akan muhimmancin zaman lafiya, ya zama mun samu mun tsabtace unguwanninmu. Wannan samun nasara da aka yi a jihar Borno, ba za ka iya nuna wani da ɗan yatsa ka ce shi kaɗai ne ya kawo wannan zaman lafiya ba. Kowa ya ba da gudumawa. Don haka dukkanku a nan ababen jinjinawa ne, ababen kuma a muku addu'a ne. Shi yasa nake muku addu'a daga zuciyata, Allah ya muku albarka. Allah kuma ya ƙara albarka wa jihar Borno. Allah ya ƙara albarka wa wannan yanki na Arewa maso gabashin Najeriya. Allah ya ƙara albarka wa arewacin Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ƙara albarka wa ƙasarmu gaba ɗaya. Na zo na samu babban malami yana gabatar da darasi, kuma babban malami ya tsaya ya gabatar da ni, wanda dama aiki ne da kullum a ciki muke. Ba wani sabon abu zan faɗa ba. Mu Ahlus sunna idan muka taru ba ma da wani sabon abu in banda mu ƙara ɗorawa daga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye mu a kai na al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar. Sannan na yi wa mutane bishara, mu gaya musu abu mai daɗi idan sun aikata mai kyau, da yi wa mutane gargaɗi, mu gaya musu abu mai zafi idan sun aikata mummuna. Wannan shine aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minin alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Aikin kenan, bashiran wa nadhira. Sai dai fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Ayi albishir ma waɗanda suka yi mai kyau, ayi gargaɗi ga waɗanda suke aikata mummuna. Shi yasa zuwa na kwanakin baya na zaɓi dukkan waɗannan ɓangarori guda biyu, muka yi muhadara akan ɓangaren gargaɗi, muka kuma yi muhadara akan ɓangaren albishir. Muka kusanto da wuta tun ba a je tashin kiyama ba, saboda a ji tsoronta sosai. Muka kusanto da aljanna tun ba a je lahira ba, saboda kowa ya ji tsoronta. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin. Muka kuma gina muhadarar mu akan ayoyi guda biyu, ayar rahama, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, da ayar tsanani, wa anna azabi huwal azabul alim.
To a yau kuma zan tattaro mana dukkan waɗannan abubuwan guda biyu ne in nuna mana falala da za mu gode wa Allah a kanta, da Allah ya sa muka zama al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaɓi da Allah ya yi maka, wanda baka nan lokacin da Allah ya zaɓa, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Ba ɗan adam ke zaɓa wa kansa a wani zamani zai rayu ba, ba ɗan adam ke zaɓa wa kansa yaushe zai shigo duniya ko yaushe zai bari ba. Bisa ga yardar Allah da ni'imarsa, sai gashi mun tsinci kanmu mu ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin ka san darajar da Allah ya maka da ka zama ɗaya daga cikin talakawan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda inda zaka mutu a kabari a tambaye ka man nabiyuka, Muhammad zaka faɗa sallallahu alaihi wasallama. Wani musulmin in an tambaye shi wane ne annabinka, Annabi Musa zai faɗa, wani Annabi Isa zai faɗa, wani Ibrahim. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayk. Amma kai sai gashi Allah ya sa annabin da yafi kowa daraja a cikin al'ummar da tafi kowace daraja, Allah maɗaukakin sarki ya tayar da kai. Allah ya ce a ba mu tukuicin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, babbar falala ce ta musamman a ce shi ne annabinka. Laqad manna Allahu alal mu'minin. Allah ce haƙiƙa Allah ya yi babban ni'ima ga muminai. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, da Allah ya tayar musu da manzo daga cikinsu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Karka bari ya dan uwana wannan dama da Allah ya baka a hannu ta kubce maka, har ka mutu ka je wurin Allah baka samu ceton manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Karka bari baka ci gajiyar wannan dama da Allah ya baka ba, wadda inda Allah ya ga dama da wani ya bawa ba kai ba, amma ya ɗauki wani can ya jefa shi a zamanin Annabi Nuh, wani Allah ya jefa shi a cikin zamanin Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, Annabi Lut alaihi salam. Annabin da annabin Allah ne da darajarsa da mutuncinsa, amma saboda jarabawar da ta samu al'ummarsa shi ma ta shafe shi ta wani wurin, shi yasa shi mai tsarki ne amma ko sunansa ba kwa iya sawa. Waye a cikin ku yake sawa ɗansa suna Lut? Ai suna ne mai daraja, amma duk duniya kowa yana son sunan annabinku, har waɗanda ba su yi imani da annabinku ba suna sa suna. Mutane nawa ne ba musulmi ba amma sunansu Muhammad? Bincike ya nuna cewa duk duniya yanzu ba wani suna da yake tashe irin Muhammad. An samu a ƙasar Ingila, an samu wani kaso mai yawa daga cikin Turawa waɗanda suka sa waɗansu suna Muhammad. Ba su yi imani da shi ba fa, amma saboda albarkar sunan suna sa wa 'ya'yansu suna Muhammad. Wannan albarka ce ta musamman da Allah ya ba wa annabinka, wanda bai yi imani da shi ba ma yana cin albarkacinsa balle kai. Don haka manufar wannan muhadara tawa ita ce ta yaya za mu ci moriyar zamanmu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yaya wannan zaɓi da Allah ya mana zai amfane mu, kar mu yi asararsa. Ba ƙaramar falala ba ce.
A ce kana cikin al'ummar da Allah ya ce ita ce tafi alheri da Allah bai taɓa yin irinta ba. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Allah ce kun kasance, ba za ku kasance ba fa, ba a sa sharaɗi cewa sai kun yi kaza za ku zama ba, kun riga kun zama mafi alkhairin al'umma da aka taɓa fitarwa don mutane. Ku an fitar da ku ne don mutane, ba mutane aka fitar da su don ku ba. Ukhrijat linnas. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ku al'ummar kunnan da kuka zama ukhrijat linnas, za ku yi amfani wa dukkan mutanen duniya ne. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas. Dukkan mutanen duniya mu ne shaidunsu a gaban Allah. Don haka mu ukhrijna linnas. Allah ya ce ku lura da albarkar ku mana, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna. Waɗanda suka gabace ku ba su yi haka ba, da sun yi haka da Allah bai wulaƙanta su ba. Sai Allah ya tsine musu saboda ba sa yin abun da ku kuke yi. Ku kuntum khaira umma saboda ta'muruna bil ma'ruf. Su kuma lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Me suke yi? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Su ba sa yin abin da kuke yi. Shi yasa Allah ce walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da sun yi imani irin naku, suna yin abin da ku kuke yi, da ya zama musu alheri. Amma ba su yi ba. Shi yasa ƴan ba ruwanmu suka yi yawa a cikinsu, suna cewa lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Me yasa za ku zauna kuna wa'azi kuna bata bakin ku? Masu wa'azi suka ce ma'aziratan ila rabbikum, muna so mu sauke nauyi ne. Mu ba don sauke nauyi kawai muke yi ba fa, muna yi ne saboda mutane in mun yi wa'azi suna karɓa. Wallahi tallahi al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummar alheri ne. Su fa sun ce suna wa'azin ba a karɓa, ma'aziratan ila rabbikum, muna sauke nauyi ne kawai, amma mun san ba za su karɓa ba. Mu kuma fa, shi yasa tunda sunna ta bayyana a Najeriya, ana ƙirga Ahlus sunna a ce ɗaya, biyu, uku. Yanzu zaka iya ƙirga Ahlus sunna? Yanzu sunna ta leƙa gidan kowa, kusan gidan kowa ma akwai sunna. Shi yasa ko ka yi ne ko a yi maka. Wani babban malamin bidiya a garinmu, a gidansa, gafarta malam, an fito ana sallah a masallaci, ya yi haka zai tashi sai ya leƙo ta can, sai ga wani a raka ta ɗaya sai ya zauna. Me ake kiran wannan zaman? Jilsatul istiraha. Da aka zo raka ta uku sai ga wani ya sake zama, ran sai ɓaci, yana yin salama assalamu alaikum, sai haka sai ya duba, sai ga ashe jikansa ne. Sai ce kai, a gidan nan za a kama na wannan? Aka zo ya ce dole a yi bincike, wannan abun ya fara zuwa nan, ya ɗauka mana irin wannan kuma nan ba su suke a can ba. Aka zo aka fara bincike, aka samu ashe laifin Sunna TV ne. Sunna TV ta shigo cikin gida, yaron a can ya gani, a can ya je ce wallahi tunda an ce annabi sai ya yi, kuma jika ne ba wanda ya sai kore shi. Jika ka fi daɗi. Wannan shine yadda sunna ta zama malam a ƙasar nan. Babban gida ne fa, kar ka ɗauka irin ƙananan gidajen nan ne.
A tunda ka ce Bauchi magana ya ƙare.
Sunna ta kai inda baka tsammani wallahi. Mutane yanzu jira kawai su ji an ce annabi Sallallahu alaihi wasallama yayi, su ma wallahi sai sun yi, ko kana so ko baka so. In kai ba za ka yi ba, ka matsa ka gani za a yi a madadinka. Kuma wallahi in ka ce za ka ji haushi, sai dai mu ce maka mutu bi gaiziku, sai dai bakin ciki ya kashe ka, ba za a daina sunna ba. Wannan ba albarka ba ce? Gafarta malam, Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka sunna a ƙasar nan da wani irin abun mamaki, irin yadda ake shuka ƙwayar gyaɗa. Idan ka je ka yi shuka, lokacin da ka ɗauki ƙwayar ka shuka, jar ƙwaya ka je ka shuka, kuma da za ka iya lome ta, sai ka je ka danne, sai ka koma ka kwanta. Bayan kwana 3 an yi ruwa, mai za ka zo ka gani? Sai ka ga tsiro ya fito. Ka san lokacin da ta fara huda ƙasa? Ka san lokacin da ta zama ganye? Ka san lokacin da ta yi waye? Yadda ba za ka iya faɗan yadda aka yi wannan ba, wallahi ba za ka gane ya aka yi aka haifi sunna ba. Matarka za ta ɗauki ciki a gidanka, ita kanta ba ta san ta yaya ake halittar abin cikin nata ba. Tun baya motsi har ta fara ji ya fara motsi, ciki ya fara girma, har Allah ya sa ta zo ta haifa. Akwai wanda ya san yadda Allah yake aiko mala'iku su bi dare su halicci yaron? Lokacin da Allah zai aiko mala'ika bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id, ita ma uwar tana jin lokacin da mala'ikan ke haka a cikinta? Ba ta sani. Kamar haka Allah yake gina sunna a ƙasar nan. To ba a ƙasar nan ba ne kawai, a duk duniya haka ne. Wannan albarka ce ta al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ba zai taɓa kunya ta karantar da manzan karantarwar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kullum sai dai a yi ta ci gaba. Duk abin da ya ce Allah ya sa masa albarka, wallahi ko baka yi ba sai an samu wanda zai yi. Wannan al'umma ce mai albarka, barin gaya muku, kar ka bari a barka a baya. Ana yayin sunna a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a zamanin Annabi Musa ko Isa ka bayyana ba. A ce wai a yi sunna a bari baka ciki, wallahi an cuce ka. Wannan yana daga cikin albarkar wannan al'umma. Wannan al'umma bata ba da manzan Allah kunya ba sallallahu alaihi wasallama. Ku tambayi su shugaba, lokacin da suke matasa, lokacin da sunna ta fara bayyana a ƙasar nan, duk dattijan nan ku tambaye su, Ahlus sunna su suka fara kawo mace ta sa hijabi. Da in sun sa hijabi jifan su ake yi. Yanzu ya zama ƙauyanci shine ki fita babu hijabi. Kun san lokacin da Allah ya yaɗa wannan? Da za a ce a unguwa gaba ɗaya sai dai a ce matar malam, matar wane ita ce mai sa hijabi. Tana jin tsoron ta fita, sai da security yan agaji a tara kafin mata su wuce, saboda ana jifan su. Yanzu sai dai a jifi marasa hijabi. Wannan uniform ɗin agajin da kuke sawa, ku tambayi da cijan nan su gaya muku, da ka isa ka sa kai kaɗan ka karatsa ta unguwa ka wuce, ba za ka dawo ba. Amma yanzu kowa yana sha'awa in ya gan ku yana jin daɗi. Mutum zai je kuna yin aikin da ba biyan ku ake ba, ku ne ma kuke kashe kuɗin ku, amma kowa yana sha'awa ya zo ya shiga cikin aikin ku. Wannan yana daga cikin aikin Allah akan sunna. Don Allah wannan aikin wani ne? Aikin gwamnati ne? Aikin malamai ne? Wallahi wannan ya tabbatar maka sunna gaskiya ce. Albarkar al'umman manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce zai yi addini irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sa masa albarka. Lokacin da aka fara yin wa'azi na sunna akan mutane su aje gemu, lokacin duniya bata waye da sa gemu ba. Kowane tsoho zai goge kumatunsa, ya ta gogewa, ya ta gogewa, sai kumatun ya zama kamar ganda. Amma yanzu ya zama alama ce ta cikan dattako, shine ka ga gemu fari a fuskar dattijo. Don Allah ka dubi wannan dattijo a damana, ka dubi wannan dattijo a haguna, ka dubi wannan tsoho kuma a nan kusa.
Duk albarkar sunna ne fa. Albarkar sunna ne muke ci, walillahi alhamd. Al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce mai albarka. Ka gode wa Allah da ka samu kanka a cikin wannan al'umma. Kana cikin al'umma ne fa wanda duk abin da muka yi Allah ya yi alkawari cewa ba zai halaka mu ba. Ko meye muka yi a duniya, ai ana laifi. Akwai wani laifi da aka taɓa yi a duniya wanda yanzu ba a yi? Wallahi al'ummomin baya ba su samu wannan albarka ba. Za su aikata laifi ɗaya. Falamma asafuna intaqamna minhum. Suna fusata Allah, Allah zai kama su. Haka Allah ya riƙa yi. Wa kam ahlakna qablahum min qarn. Zaka iya ƙirga guda nawa Allah ya halaka a baya? Abu ɗaya zaka samu al'umma suka yi, sai Allah ya halaka su. Mu abu nawa muka yi? Laifin mutanen Annabi Nuhu kafirci, ana yi a zamanin mu ko ba a yi? Laifin mutanen Annabi Hudu ji cewa sun isa, wa qalu man ashaddu minna quwwa, ana yi ko ba a yi? Mutanen Annabi Salihu alaihi salam suna yin amfani da ƙarfinsu wajen yin abubuwa na baɗala, su zauna suna sharholiya, ga kafirci, ga rena annabinsu. Kad kunta fina marjuwan qabla hadha, da muna ganin ka kawo mutumin kirki, da muna maka kyakkyawan zato, ashe kai na banza ne. A zamanin mu ana zagin manzon Allah ko ba a zagin sa? Mutanen Annabi Shu'aib suna zama a majalisa su yi hayaniya, su saba wa Allah, sannan su tauye mudu, sannan su yi fashi da makami. Abubuwa uku suke yi bayan kafirci. Ana yi ko ba a yi a zamaninmu? Mutanen Annabi Lut alaihi salam suna luwaɗi, ana yi a zamaninmu ko ba a yi? Kai ta kirgawa, kai ta kirgawa, kai ta kirgawa. Ba wani laifi da aka halaka mutanen wani annabi a baya da ba a yi a wannan zamani. Amma wallahi albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Matukar kana cikin su, kai ne annabin su, Allah ba zai taba halaka su ba. Allah zai jinkirta musu har sai sun tuba. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai kama su ba matuƙar suna istighfari. Allah ka yafe mana. Allah kar ka kama mu da ayyukan wawayen cikin mu. Yana daga cikin albarkar wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine yadda Allah ya sa idan aka mutu aka je lahira, mu ne na ƙarshe amma kuma mu ne na farko. A nan duniya kowa ya zo ya gama nasa kafin mu muka zo, amma an je lahira da mu za a fara kafin a fara da waɗansu. Ya ce ana awwalu man tanshaqqu bihil ard. Ya ce ni ne farkon wanda idan aka zo girgizan ƙasa na tashi a ranar kiyama, ni ne farkon wanda zan miƙe. Ya ce ina miƙewa sai in ce aina ummati. Kaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce wa mala'ika Jibrilu ina al'ummata. Ya ce a wancan lokacin idan aka tashi kowa zai tashi tsirara ne. Mala'ika Jibrilu zai kamun kayan alfarma ya suturce ni da shi. Ya ce ina gama shiri sai in ce ina al'ummata, sai a ce ka jira al'ummanka suna zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi cikin ɗoki ana ta turo annaba yana ta ce ina nawa, ina nawa, ummati, ummati. Sai ya ga wasu mutane da yawa sai ce ga al'ummata, ko sai a ce a'a waɗannan mutanen Annabi Musa ne, naka suna zuwa.
Ya ce mutane na suna zuwa sai kaga sun rikita wurin kawai. Fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Ya ce sai na yi takara kuma sai na ci zaɓe saboda yawan jama'a da nake da su a ranar kiyama. Manzan Allah shine na ɗaya saboda mu al'ummansa mun fi kowa yawa a ranar kiyama. Ana ta bijiro da su, ana bijiro da mu, sai a ce to da ku za a fara hisabi, kuma an zo shiga aljanna ku za ku fara shiga. Yana ɗaya daga cikin albarkar wannan al'umma tamu, idan aka je ranar kiyama, Allah Maɗaukakin sarki ya ware waɗansu gurabe na musamman da zai ba su special offer na shiga aljanna. Mutum 70,000 waɗanda in sun je shiga aljanna ba za a yi musu hisabin komai ba a ranar kiyama. Babu ko mutum ɗaya daga wata al'umma sai daga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin mutane na da su bijiro ɗin nan, wa minhum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. Akwai mutum 70,000 waɗanda za su shiga aljanna ko hisabi ba za a musu ba. Wai in aka zo hisabi sai a ce ku koma gefe ko ku jira, za a muku VIP treatment. Kamar kai ne za ka yi tafiya ka je airport, a binciki jakarka, a binciki passport ɗinka, a caje aljihunka, a caje wacecenka, a maka tambayoyi. Duk irin wannan protocol ɗin da ake gafata malam in za ka je Makka ko in ka isa, da yardar Allah cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, malam Allah ya samu a ciki. Wallahi ba za a yi maka haka ba a gaban Allah. Ba wani mala'ika da zai zo yana tambayar ka, ballantana Ubangiji ya tsaya yana caje ka. Me za a caje ka? Ka fito daga cikin al'ummar kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kawai sai a zo a ce ku jira a gama ma waɗansu, ana gama kawai sai a ce ina kuke, ku zaga ta can kawai a raka ko aljanna. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce na roƙi Allah cewa wannan 70,000 ɗin a ƙara mun, sai Allah ya ce an ninka maka su sau adadin su, don haka 70,000 sau 70,000. Wannan sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka zo shiga aljanna, Allah riga ya ware adadin waɗanda za su je aljanna gaba ɗaya. Duk waɗanda za su je aljanna Allah yana da list ɗinsu, kuma ya ware wa kowace al'umma ga adadin abin da za a bata. Kun san allocation ɗin da Allah ya ba wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da mu, sai ce amma tardauna an takunu rubu'a ahlil janna? Ya muku idan Allah zai ba ku 1/4 allocation ɗin aljanna gaba ɗaya. Idan Allah zai ba da admission da za a shiga aljanna, mutanen duniya fa minal awwalina wal akhirin. Allah zai tara duk duniya tun daga mutumin farko Annabi Adam har zuwa mutum na ƙarshe. To sai Allah zai ce ya ware adadin waɗanda za su je aljanna, kowane annabi an ware masa adadin nasa. Sai ce kun yarda za ku ji daɗi Allah ya sa ku ne wato abin ku ne 25% na adadin 'yan aljanna. A ce a cikin 'yan aljanna kowane guda 100 akwai ku guda 25. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa kabbarna, sai muka yi kabbara saboda wannan babban albishir ne. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushe ce amma tardauna an takunu thulutha ahli aljanna? Za ku ji daɗi Allah ya baku 1/3 na allocation ɗin 'yan aljanna gaba ɗaya. Suka sake kabbara, Allahu akbar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la arju an takunu shatra ahli aljanna. Yace ina muku fata da yardar Allah ku ne 50% na adadin 'yan aljanna. Duk inda kaga an ɗebo mutum biyu za su je aljanna, to ɗaya daga al'umma ta ne, ɗayan kuma daga duk sauran zamani ne, za a ba su ɗaya a haɗa su akan guda ɗayan nan su raba. Wannan sai al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yanzu don Allah ka faɗo a cikin wannan al'umma kuma ka bari ana rige-rigen kamo manzan Allah sallallahu alaihi sallama ta hanyar sunnarsa da masa biyayya, kai a barka a baya? Ai ba karamar asara ba ce. Muna cikin wata al'umma ne fa ta wani annabi wanda a ranar kiyama Allah maɗaukakin sarki zai basar da mutane. Idan mutane suka zo farfajiyar kiyama, sai Allah ya share su ya manta da su. Falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Yanda aka manta da yau, sai Allah ma ya manta mutane. Ai ta tsayuwa, ai ta tsayuwa, ai ta tsayuwa fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Za a tsaya a wani yinin da gwargwadonsa a irin ƙidayarmu shekara 50,000 ana tsaye. Kuma a tsaye ne yau mai yaqumun nas li rabbil alamin. A tsaye za a yi, ba wanda zai zauna, ba wanda zai tsuguna, ba wanda zai squatting. Kowa yana tsaye kyam akan kafarsa shekara 50,000. To ana nan ana nan sai mutane su ce, Abu Hurairah ne ruwaito wannan, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sai mutane su ce, kai, wannan tsayuwan fa ta daɗe fa, Allah fa yayi fushi, kuma ba wanda ya isa je tinkare Allah da magana a irin yau ɗin nan. Haka ya kamata mu je mu samu masu daraja, masu alfarma a cikin mu, su je su roƙa mana Allah akan Allah ya zo a yi hisabi ya saurare mu. Allah ya ƙi ya saurari kowa. Sai mutane su tashi, da talakawa, da mawadata, da sarakuna, da fadawa, da 'yan siyasa, da 'yan korensu, da 'yan kasuwa, da ma'aikatan gwamnati, wallahi har da waliyai. Kowa ba zai iya komi ba. Yau la tanfa'u nafsun li nafsin shay'a, ba wanda zai iya wa kowa komi, kowa ma yana neman yadda zai yi ne. Sai a taru gaba ɗaya, sai a ce a je a fara samun annabawan Allah. Sai a ce a je a samu annabi Nuh alaihi salam, a je a samu annabi Adam. Ce annabi Adam, kai ne fa wanda Allah ya halicce ka da hannayensa. Haka kai ne kawai, kai ne kuma farkon ɗan Adam, kai ne ubanmu. Ka je ka roƙa mana Allah mana, ka yi magana. Annabi Adam ya ce, kai, in yi magana yau ɗin? Wallahi ban isa ba. Nafsi nafsi, ni ma yau ta kaina nake yi. In je in yi magana da Allah in tado liki. Ku ba ku karanta ba ne cewa Allah ya ce kan in ci itaciya kuma na ci? A yanzu so nake a samu a ɗan kashe maganar, kuma ku ce in tado, wallahi ba zan je ba. Ce ku je ku nemi wani yayi, ni kan ba zan iya ba. Sai a sake tashi ɗu, sai a je wajen annabi Nuhu, sai a masa kirari ba, a zuga shi, a ce masa kai ne farkon annabin da Allah ya fara tura ka zuwa ga mutane ka je kai wa'azi. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Duk wani annabi da aka turo shi ya je wa'azi, to bayan annabi Nuhu yake. Kuma kayi haƙuri, labista fihim alfa sanatin illa 50 ama, kayi shekara 50,000 kana ta wa'azi. Kai babba ne, innahu kana abdan shakura. Je ka latsa mana mana, ka je ka nema mana fada a wurin Allah a zo a yi hisabi. Annabi Nuhu ya ce, ni din ce wallahi ba zan iya ba, nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake yi. Ku kun san na ta da liki, ni da na yi addu'a na ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, na ce a halaka duk duniya, Allah halaka kowa. Na sani cikin wanda aka halaka akwai wanda ta yiwu bai laifi ba. A zo a tashi su zo su yi layi a gabana su ce shi ya addu'a aka halaka mu, ni ba je ba, ku je gaba. Sai mutane su je wajen Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, a ce masa kai ne kankat fa, saboda Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Kai ne wanda kai kaɗanka al'umma ne, inna Ibrahim kana umma. Kai ne wanda dukkan annabawa aka ce su bi ka.
Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ce mishi ya bi ka, thumma auhayna ilayka an tabi' millata Ibrahima hanifa. Kuma kai ne wanda Allah ya maka kirari ya ce baka taba shirka ba, wa ma kana minal mushrikin. Yaya? Ya ce nafsi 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 nafsi. Maganan ku ba za ta sa in je ba, baranta da liki ba. Na taɓa faɗan wata magana da bani so a bankaɗo maganan yau. Mun je gaban sarki, ya tambaye ni wace ce wannan, sai na ce ‘yar uwata ce kuma matata ce Hajar. Ina jin tsoro zai kama ta, don haka sai na ce ‘yar uwata ce, sai ya bar ni. Wannan cewa ‘yar uwata ce, na san kuma matata ce, kar Allah ya kama ni ya ce na yi ƙarya. Don haka ina jin tsoro. Ba ‘yar uwar tasa ba ce? Kai yanzu matarka ba ‘yar uwarka ba ce? Amma wannan maganan kaɗai ta sa yana jin tsoro, ba zai iya magana da Allah ba. Ce ku je wajen Annabi Musa. Je wajen Annabi Musa a ce ya Musa, ya ɗan Imrana, ya Kalimur Rahman, wa kallama Allah Musa taklima. Kai ne wanda Allah ya magana da kai kai tsaye, duk da Allah bai saba magana da mutane kai tsaye ba. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah. Kai Allah ya yi magana da kai kai tsaye. Annabi Musa ba zai iya ba, Annabi Isa ba zai iya ba. Kun san ƙarshe me zai faru? Annabi Isa sai ce in gaya muku satar amsa, ai ba kwa da inda za ku samu abin da kuke nema kamar ku je wajen Muhammad khatimul anbiya'i wa imamul mursalina sallallahu alaihi wasallam. Sai a ɗunguma a je gaban Annabi Muhammad. Duk duniya fa tun daga mutanen Annabi Adam za su gangaro duka, sai su haɗu tare da mu, sai a ce sai annabinku ne zai iya. Duk annabawan nan sun gagara wallahi. Annabawa fa ababan kallo ne a lahira, a ce ka ga annabuwa ne kai, amma wallahi za su gagara. Duk kallo zai koma kan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai a zo gabansa, ba sai an yi masa wani dogon zuga ba, zai ce ana laha, ana laha, ana laha. An zo wurin, ce kun zo wurinta, wannan aiki na ne. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce ina zuwa sai in fada in yi sujada a gaban al'arshin Ubangiji, in yi wa Allah kirari da wani irin kirarin da ba a taɓa yi wa Allah irin wannan kirarin ba. Ya ce ni kaina a yanzu ban iya ba, sai na je wurin ne Allah zai koya mu. Saboda Allah yana son mu, yana son annabinmu. Za a roƙe shi ne fa, sai ya koyar da annabinmu yadda zai roƙe shi saboda ya amsa. Kuma haka za a yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi sujada gaban Allah, ya yabi Allah, ya yi wa Allah kirari. Sai Allah ya ce daga kanka ya Muhammad, roƙi a baka, tambaya a amsa, me kake so? Sai ya ce ya Ubangiji, bayinka sun tagayyara, al'amura sun rincaɓe ya Allah, kai kaɗai ake jira. Wa khasha'atil aswatu lirrahman, kowa ya yi shiru. Ya Ubangiji, ka ji kanmu, ka ji kan al'umma, ka ji kan bayinka, ya Allah ka zo a yi hisabi. Sai Allah ce to ya Muhammad, za a yi yadda ka ce. Kawai sai Allah ya ce mala'iku su fara zuwa. Wa nuzzilal mala'ikatu tanzila, mala'iku su fara saukowa. Waji'a bin nabiyina wa shuhada, a zo da annabawa, a zo da masu shaida. Wa wudi alkitab, a kawo littafi na hisabi. Wa nada'ul mawazin alqist, a kawo mizanin da za a fara. Kaga ana ta shirye-shirye kawai lokacin. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah fi dhulalin min al-ghamam wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. Kawai sai ga Allah ya sauko.
Sai Allah ya ce tunda Muhammad ya tambaya an amsa, yanzu za a yi abu. Kawai sai a fara hisabi. Inna rabbaka sari'ul iqab, inna rabbaka, inna Allaha sari'ul hisab. Cikin gaggawa Allah zai fara hisabi. Kuma kowane ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya halitta, kowa sai Allah ya yi magana da shi individually. Da fa duk ba a fara ba, yanzu kuma idan aka fara, wallahi dukkanmu nan da kuke kallo na, nake kallon ku, nake magana kuna ji, wallahi haka wata rana Allah zai tambaye ka ka ji kuma ka amsa yana ji. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani wanda Allah zai sa masa interpreter ta yadda in Allah ya faɗa sai a ce maka Allah ya ce kaza, sai kai ka faɗa a ce Allah wai ya ce kaza. A'a, shi zai faɗa, kai zaka amsa. Za a fara wannan albarkar waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana da mai albarka sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Don haka karka ɗauka mu ɗan wannan al'umma wa mun zo a lokacin da ba daidai ba ne. Wallahi mun zo a daidai. Ba wani lokacin da ya dace maka ka zo sama da yanzu. Kuma karka ga wai saboda mu muna ta ƙarshe ƙarshen nan. Ka san darajar mu a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah cikin Sahihu Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ziyara makabarta, yayi sallama wa mutanen makabarta matattu: "Assalamu alaikum ahlad diyar min almuslimin wal mu'minin, wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya." Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya kada kai ya ce: "Wadidna laura aina ikhwanana." Yace nayi kwaɗayin, nayi fatan ina ma da naga ƴan uwana. Umar dan Khattab yace: "Alasna ikhwanak? Mu ba ƴan uwanka bane ya Rasulullah?" Yace: "Bal antum ashabi, ku kan sahabbaina ne ai. Ku ba abin tausayi bane tunda ku sahabbai ne. Abin tausayi a wurina sune ƴan uwana waɗanda za su zo daga baya, ba su ganni ba, ba su ji ni ba, amma suna yi na." Da su a manzan Allah yake yi. Tun ba mu zo ba, tun muna lam yakun shay'an mazkura, amma manzon Allah yana ambaton mu. Akwai darajar da ta wuce maka wannan? Abin da ya rage maka fa kawai a ranar kiyama manzon Allah ya kama hannunka ya cece ka. Amma tun kafin nan dama yana ambatonka, ya ce yana fatan da ya ganka. Yanzu kai ba za ka yi fatan ka ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ina muku albishir ƴan uwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ana faratukum alal haud." Ya ce ni ne chief host ɗinku, zan je in jira ku a ƙofar aljanna a jikin tafkina. Duk wanda ya zo ni zan ba shi ruwan ya sha. Man shariba minhu lam yazma ba'dahu abada. Duk wanda ya sha wannan ruwa ba zai sake kishi ruwa ba har abada. Wani sinadari ne a cikin ruwan wanda daga ka sha, duk ruwan da muke sha a duniya, kana sha kana ƙara jin daɗi, ka ci gaba da sha, sai dai in cikinka ya cika kawai sai ka haƙura. Ana jimawa sai ka sake ji kana bukatan wani ka sha. Shi ruwan da yake ƙofar aljanna na tafkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka sha shi ka gama kishin ruwa har abada. In ka sha ka ji ka ƙoshin nan, to ka ƙoshi kenan har abadal abidina. Ba za ka sake jin kishin ruwa ba, sai dai ka sha ruwa don marmari ba don kishi ba. Albarkacin wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban albishir na ƙarshe gare mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine mu wannan al'umma, mu annabinmu da kansa shi zai tashi ya cece mu. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai jira a ce sai ceton waɗansu ba, shi da kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a shiga aljanna, Sai an shiga aljanna sai in ce wa Jibrilu, ya Jibrilu, ni ina jin motsin waɗansu suna kuka suna kirana a cikin wuta. Suna kuka suna sowa suna cewa su al'ummata ne. Ya Jibrilu, ba zan nutsu ba sai ka kai ni wurinsu. ‘Yan wuta ne fa. Usat wanda suka yi sabo, amma da yake albarkacin al'umman manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, albarkacin sun mutu ba sa shirka, kuma sun yi manzan Allah da gaske, amma ‘yan tsiya ne a nan duniya. To haka ina kuke ‘yan tsiya kuma kuna da rabo, sai dai za ku shiga wuta, a can za a ciro ku. Dukkan matsiyata suna wuta, wallahi manzon Allah zai fito neman su. Aka ce ta yaya za ka yi ka gane su? Ya ce ai wuta ba ta cin guraben sujada, sannan wuta ba ta cin wuraren alola. In dai har kana alola, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zan ga mutane na ghurran muhajjalina min atharil wudu. Zan gansu suna da farin fuska saboda inda suke wankewa, zan ga suna da farin hannu da farin kafa saboda inda suke wankewa a lola. Sai in gano, sai in ce ga wani ma can, sai a ciro shi, ga wani ma can. Manzon Allah yana tsaya ƙofar wuta yana ta ciro mutane, ciro wancan, ciro wancan, wani daga hannu a baya ka daga hannu ba kamar aka fito, ai ta ciro su. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koma, sai sake jin wasu suna ihu, sai sake dawowa, wanda ba sa alola kenan, wanda ba samu daman sun yi komi ba, ba wani alaman gurbin alola, amma sun yi sallah, goshinsu shi ba zai cuta ba, sai ya riƙa haske. Shine ma'anan simahum fi wujuhihim. Sai manzo Allah ce ga wani can, ga wani can, sai a fito da su duka. Sai sauran waɗanda suka rage, wanda ba su yi wani aikin alherin da zai iya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai a danne su can cikin ƙasa, sai kafirai sai su danne su, sai su hana su, sai ba za a iya jin su ba. Manzon Allah ya duba, ba kowa, ba kowa, ba kowa, sai ya koma. Wallahi ba zai je nutsu ba sai ya ga cewa dukkan al'ummansa da zai iya gane su, wallahi sai ya ciro su a wuta. Akwai wani annabin da zai wa mutanensa wannan gatan? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai huta da mu a duniya ba, kuma har a lahira ma wallahi sai ya ga al'ummarsa sun shiga aljanna. Akwai rabon da ya wuce wannan jama'a? Akwai alfarmar da ta wuce Allah ya maka ka fito daga cikin al'umman wannan bawan Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Gabar zance ta ƙarshe ‘yan uwana, ta yaya za ka yi ka samu cin wannan moriya? Ta yaya za ka yi ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna da kai? Wallahi amsar guda ɗaya ce, shine ka tuna da shi tun yanzu. Kai Ahlus sunna ne? To wallahi ka riƙe sunnar ka da gaske, manzan Allah zai yi ka. Kai ba Ahlus sunna ba ne? Ka zama Ahlus sunna a yau, lokaci bai kure maka ba. Wallahi in kana so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da kai, to kai ma ka yi da shi kawai tun a yanzu. Duk abin da aka ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar. Duk abin da ya faɗa ka gaskata, duk abin da ya umarni ka aikata, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, duk abin da ya hana ka guje shi. Wa Allah yu'bada Allahu illa bima shara, kar kai bid'a. In ka riƙe wannan alkawari guda huɗu wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, uqsimu billahi alazim, manzan Allah zai cece ka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, ya Rasulullah, man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyama? Wane ne yafi kowa cancantar samun rabon cetonka a ranar kiyama?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi, duk wanda ya la ilaha illallah na gaske sai na cece shi a ranar kiyama. Ka faɗi la ilaha illallah thumma istaqim, da gaske kake yi. Ka faɗi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma istaqim ala sunna. Ka faɗi la ilaha illallah thumma istaqim ala tauhid. Wallahi zaka samu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wallahin da na faɗa, la wallahi raja'an bal wallahi tahqiqan, tabbas ne wannan, saboda Allah baya ƙarya, manzan Allah baya ƙarya. Duk wanda ya mutu daga cikin ku da la ilaha illallah mai kyau ba shirka, da Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai kyau ba bid'a, wallahi sai manzon Allah ya cece shi. Kar ku ɗauka magana ta wasa ne. Abu Dharr, hadisin yana cikin Sahihu Muslim, Kitabul Iman, farkon kitab kenan a Sahihu Muslim. Ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗan irin wannan hadisin. Yace duk wanda ya mutu da kyakkyawan tauhidi sai ya shiga aljanna. Manzo Allah bai ce insha Allah ba, bai ce, saboda ba tantama ne, tabbas ne. Sai Abu Dhar ya ce ya Rasulullah, wa in saraka wa in zana, koda yayi sata koda yayi zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu da la ilaha illallah dakhala aljannata wa in saraka wa in zana. Ya sake tambaya na biyu, ya sake tambaya na uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau ragima anfu Abi Dhar, ya ce kai Abu Dhar, ko kaki ko kaso sai ya shiga aljanna. Saboda haka maganan ba ta wasa bace ba. Ka tsaya da tauhidi kuma ka tsaya da sunna kawai, wallahi sai ka shiga aljanna. In ji bakin da bai taba ƙarya ba ne, wa huwa sadiqul masduq. Saboda haka ya ƴan uwana, albishirinku da kuka zama daga al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, albishirinku da kuka zama Ahlus sunna. Muna godiya ga Allah da Allah ya sa yau Ahlus sunna a ƙasar Borno, a Maiduguri, kuma a ƙasar Kanuri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, Allah ya ƙara albarka ga shugabanninmu, ya ƙara albarka ga malamanmu, ya ƙara albarka ga dukkan masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina maraba da lalai daga zuciyata, daga babban abokina wanda muka yi rayuwar daɗi, rayuwar sunna, rayuwar ɗalibta a Madinan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙwabtaka ta alkhairi daga ɗaki sai masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Aisha, ina maka maraba da zuwa, kuma na ji daɗi da na daɗe ban ganka ba, yau zan ji wannan muryar taka. Allah ya ƙara albarka, ya ƙara hasken makaranta akan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda na faɗa na kuskure kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.